To, masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci na Basal Baby Nice, da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu gida gida, mama lungu, mama sako, mama haske maganin duhu, maman cikin kuratan, maman buta, maman kwano, maman kai, duk inda ka leƙa, in dai ka zaga ka zago, to zaka ganni, zaka ji ni. Gani yanzu ma na ƙara dawowa yau daga can sallar ne na shiga ta Darmanawa, na biyo ta Zuro, na zo Hausawa, kai tafiya na zo Court Road, daga nan na zo nan Gandun Albasa, da Gandun Albasa na zo na janyo Bazawari Mai Nadama, wanda za mu ji labarinsa a karo na shida. To, a shirin da ya gabata mun je da kake rayuwa a gidan gyaran hali, kake magana da kai rayuwa a irin wannan gidan gara a ce ka wuni kana ɗinki ba ko sisi, saboda ka fito ka ce inda za a ɗan fito da mutum ya ɗan sha iska da waye mu ma lokaci ya ci mana, wai me ya ci gaba da faruwa?
So ina cikin wannan gidan daidai ana ta shan wahala, ana ta shan wahala, ana ta shan wahala da ƙalubale. Amma dai sai ni ƙalubale na sai dan koma da ɗan sauƙi, saboda zan ɗan fita. Ko da ba kullum ake samun wai facin ba, amma zan ɗan fita in ɗan sha iska. Yawwa, to ko da faskare aka ce min faskare za a yi, zaka wuni kana faskare, wallahi kwara in je ne faskare in fito daga wannan cikin sarƙaƙiyar wajen nan. Wallahi haka ana rayuwa, ana rayuwan nan a cikin nan. Ah, akwai abin da na manta ban faɗa muku a labarin nan. Ana saura kwana 2 ko 3 mu shiga a kai ni kotun da za a kai ni bursin. Wallahi ban da ko sisi, ina jin yunwa. Dama na gaya muku a lokacin bani da aikin yi, bani da wajen kwana. Sakamakon shagon gidan namu an tashe ni ne an sa jikan gidan.
A ina ka ci gaba
Bani da komai, wallahi tallahi a ƙofar gidanmu nake kwana. Nace he daga baya ma nake cewa ya za a in dinga kwana a ƙofar gidanmu? Ai bai ma kamata ba. Sai na bar ƙofar gidanmu, sai na sa abokina ɗin nan sai ya tambaye min wani mutumin mai wanki da guga can ƙasan unguwarmu, aka roƙi alfarma, a ciki nake kwana. A ciki nake kwana. To me zai faru? Ana bai fi sauran kwana 2 ko sauran kwana 3 mu shiga kotun da za a kai ni kurkuku. Na tafi cin bashin taliya.
Ta.
Wata mata ce na samu, na ce dan Allah dan Annabi, ni ina so za ta dinga bani bashin taliya, in je ƙarshen wata ta yi, in Allah ya yarda za a biya ta. Yawwa. Dan a lokacin a lokacin na samu aiki, a lokacin mantuwa ne, a lokacin na dan samu aikin yi, to amma matsalar wata ya raba.
Kai ba aiki ba, amma Na gane.
Ba ni transport sai wajen kwana kawai. Amma a haka nake tafiya, in tafi a ƙafa in dawo a ƙafa, can wajen aiki na da nisa, haka zan tafi a ƙafa in dawo a ƙafa in ɗebo yunwa ta. Ya ce mata na samu aiki, da Allah da Annabi ina so su dinga bani abinci, tana rubutawa, in ƙarshen wata yayi zan biya ta. Matan nan ta yadda, da yake akwai aboki na shiga tsakani, ta yadda. To na tafi, ba inda nake cin abinci sai a wajen matan nan da safe. Bana cin abincin rana sai in aboki na da ƙarfe 9 daga dare. Haka zan riƙe waya. A haka ma fa wani na samu sassauci.
Gaskiya tunda
A haka ma da bana ci, sai in wuni da dutse ina ta yawo a ciki na.
Ta.
To na tafi cin abinci, wallahi ina tafiya na kare wata kwana kawai sai na ga wani abu a kife, sai na ɗauka ko bayan waya ne. Kai har zan wuce sai wani ya ce kai ko bayan waya ne, ɗaga ta ka gani. Wallahi ina ɗaga sai na ji nauyi. Ina ɗauko ta na danna ta sai na ga waya.
To.
Na ga iPhone. Wayan nan babu code a jikinta kuma iPhone ce. A'a, sai na ɗan shishiga na ɗan dudduba ta, na kalli hotuna, na ɗan dudduba ta har na shiga message, sai na ga alert ɗin shi na ƙarshe, 2,400,000 a ciki.
Kai.
A layinsa. Sai na ɗauki wayan nan sai na riƙe ta, sai na tafi. Ina cikin tafiya sai aka kirawo. Yana kirawa kamar yare kamar ɗan ba dai Bahaushe ba haka. Na ce kar ka damu, ni na tsinci wayan ne amma na tafi kasuwa, in na dawo zan kirawo ka. Abin da na gaya masa kenan, in na dawo zan kira ka zo karɓo wayarka. To bai ƙara kira na ba. Sai na bar unguwarmu, na je can wani gindin bishiya na zuwa na yi shiru, na yi shiru. Dama ana saura kwana 2 ko 3 ne za mu koma kotu.
Za a je kotu a karɓi kuɗi.
Na yi shiru, sai nake lissafi, na ce to yanzu wannan wayar in na sai da ita zan iya ba da kuɗin abinci da yawa da yawa yara na. Dan ni a lokacin ban tunanin ma kuɗin ciki za su ciru ba. Ban ma yi tunanin kuɗin ciki za su fita ciru ba. Na ce in na sai da wayar nan zan iya ba da kuɗin abinci da yawa da yawa, shikenan ba wani zancen kotu. Allah ne ya kawo mu mafita. Sai wazo ya ce to amma ka kira wani abokinka mana na can inda ka baro can. Ina kirawo shi, na kirawo shi sai nake cewa kaga na tsinci iPhone, amma kuma na ga alert ɗinsa na ƙarshe akwai balance ɗinsa ragowar 2,400,000 a ciki. Ya ce kai kai kai, ya ce ba ni minti 2, ba ni minti 2, bari in kirawo Wata kasuwa a nan, kasuwar wayoyi haka, ya ce bari ya kira ya ɗan tuntuɓe su ya ji. Yana kira ya tuntuɓe su can, sai ya kira ni, sai yake cewa a ai an ce in kawo wannan iyaka layin nan, iya wannan layin nan in na kawo. Ah, kai, kuɗin miliyan 4 ne ma, miliyan 4 ne da 400,000 kuɗin. Sai suka ce za su bani miliyan 2 in na kawo layin kawai ake so in cire in kawo, za a bani miliyan 2. Layin kawai in cire za a bani miliyan 2.
Baka miliyan 2.
Eh, can ya ƙara kira ya ce shi ma wani ya ce zai siyo wayar, shi ya san yadda zai wayar in kawo su. Ina nan gindin bishiya sai ya shiru. Na ce yanzu in na gana ma ƙasa da awa 1 zan samu miliyan 2 da wani abu. Na ce miliyan 2 da wani abu, in na tashi gidansu da kai nama in ba su kuɗin abincin yara na shekara ɗaya, rigima ta ƙare. In tashi kansu, in je in samu fili na ɗan gina ko ɗaki biyu ne. Tun na san matata ba ta dawowa, in je in samu ko ta bazawara ce mai hankali in aure ta. In zo shago na in sai kekuna na ɗinki na.
Lissafi, kana ta lissafi.
Na gama Lissafin abubuwan da zan yi har zan miƙe in kira shi in ce mu haɗu a kasuwar waya. Sai na wani tunani ce to na zauna na ce to duk zan yi wannan abubuwan, zan ji daɗi tabbas. Na mallaki gida, na mallaki kekunan ɗinkuna na sun dawo, na kuma yin wani auren yauwa zai zan yi, amma ya zan yi da Allah?
Gaskiya.
Ya zan yi da Allah? Sai na tuno wancan girke-girken da nake, na taɓa wuta, wuta da nake ji, wadda nake ganin wannan kamar hayaƙi ta lahira ne.
Haka ne.
Na rantse Allah ya jikina ya sanyi, saboda ni formula ta duk yadda za Allah kai ya ƙona ni, kai ya ƙona ni. Zan ina iyaka yi na. Ne shiru, na ce wayan nan bari in je in kai ta wajen 'yan sanda kawai. Kawai na taso, abokina yana ta kira na a waya, na ki ɗauka. Yana ta kira na a ɗauka, da na ɗauka sai yake cewa shi har ya zo kasuwar wayar, shi ya zo kasuwar wayar, ina ina? Na ce masa ina zuwa, yi haƙuri ya jira ni. Na kashe wayata ma gabaki ɗaya. Na tsallaka zan hau ɗan abun hawa a sauke ni a nan wajen station. Kawai sai na hango wani kamar tsohon surukin gidanmu ne haka dai, na hango shi a zaune, kuma gaskiya na yarda da bawan Allah nan. Kawai na fasa zuwa can wajen 'yan sandan, ya same da cewa ne ga waya na tsinta iPhone, kuma akwai kuɗaɗe da yawa a ciki. Ya shiga ya gani, ya ce a'a, kuma babu ki. Sai ce yanzu ya aka? Ya ce ai an kira Eh, ya ce amma ya ce ya ce ya ce an kirawo ka?
Kuma babu ki, ka ji password ba. Allah ne ke jaraba.
Ya ce eh, an kirawo ni. Me kace? Na ce na tsinci waya, na tafi kasuwa, na da zan bayar. A kira shi? Ya ce a kira shi. Wallahi na kira mutumin nan, aka ce ka zo daidai waje kaza, waje kaza, ka karɓi wayarka, ka zo daidai waje kaza. Ya ce to ga shi zuwa. Sai ga shi a motarsa jeep ya zo rantsatsiya, yana zuwa ya ce wallahi wayarsa ce. Yana zuwa ma ana shiga hotuna, ga hotunansa ne, wallahi wayarsa ne, hotunansa ne da matarsa duk mun gani. Shi ne hotunansa ne, shi ne gashi nan da tsagunsa duk shi ne. Aka ce to wannan yaron ne ya tsinta. Aka ɗauki waya aka bashi. Kawai sai karkace aljihu, kawai sai zaro ₦2,000, yan dubu ɗaiɗai, sai ce ga wannan.
2,000.
Sai na karɓa 2,000, sai na karɓa na riƙe. Ya godiya, ya karɓa ya tafi. Har ga Allah na to, har ga Allah ni dai, har ga Allah na raina 2,000 nan. Har ga Allah na raina 2,000 nan, amma na karɓa ne shiru, na rasa me yake min daɗi, tunda a lokacin ina cin bashin abinci, kuma ga wata ya nisa, ga kuma na lissafi in an ma biya ni kuɗin rabin albashi na, wallahi ya tafi a abinci, sai ma na yi ciko a abincin. Gashi ina murna ƙila ko 10,000 zan samu ko 20 in samu na goge wancan bashin da ake biya na abinci. Gashi an zo an ban 2,000. Kowa na wajen nan bayan mutumin ne ya tafi da ya zagi mutumin, ya ce mutumin nan bai kyauta ba, hannun jariri ne shi, kaza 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 kaza, waye mutuwa. Ko mahaifina yake bashi labari, shi ma ya ce 2,000, a ce ai bai kyauta ba, ya kamata ya baka fiye da 2,000, amma shine rabonka. Ya mun nasiha dai shikenan. Na basar maganar waya ta wuce. Bayan magana ta wuce, mu koma baya, akwai abu da na manta da shi. Ranar da na rubuta takardar nan na saki na bayar, a daren ina zaune ina nazari, na ce to shikenan, yanzu na rabu da 'ya'yana, na rabu da matata, shekara 5 muna tare, shekara 5 muna tare da ita. Zan shigo wata irin rayuwa, ga rayuwar zaurancin nan da ake ta faɗa kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Eh, wallahi tallahi ake ta faɗa. Kawai sai na tuno me hukuncin ma me hukuncin, ina an mazan ya ce me hukuncin ma wanda bazawarin da ya sake ya shiga gonar da ba tashi ba, me hukuncin sa?
Ni na ɗauka mata ne
Na tuno malam ya ce rabin azaba da zai al'ummar nan ne. Shiru, sai na fashe da kuka kawai, na fashe da kuka kawai, na tashi, na rantse da Allah sai na kai kusan ƙarfe 1 dare a ƙofar gidanmu ina zirga zirga, ina ta zirga zirga, na yi nan, na yi nan, na yi nan.
Na fashe wa Allah kuɗi kuka. Abin da nake faɗa, Allah bana so ne zina, Allah bana so ne zina. Ina kuka ina Allah magiya, ina kuka ina Allah magiya. Haka na dinga maimaitawa Allah, Allah bana son ne kaza, Allah bana so, Allah ka tsare ni, Allah ga na san hukuncin da zaka yi wanda ya taɓa aure, wanda ya taɓa yin wannan abin. Na dinga kuka, na dinga kuka, sai na sha kuka na gaji, na zo ne bacci. Kuma sai Allah ya taimake ni. Abin da nake tsoro nake guji, sai Allah ya kawo mafita. Shi ma wannan na manta shi ne, shi yasa na ɗauko mu koma can bursin ɗin. To rayuwar bursin dai muna nan muna ta shan wahala. Kwatsam kuma sati 2 yayi, sati 2 yayi. Da sati 2 sai aka ɗauko ni. Da aka ɗauko ni, aka zo aka kawo ni kotu, aka kawo ni kotu, aka kulle mu tun safe muna kulle. Na rantse Allah, ɗakin nan ɗaki ne kamar wannan, amma mun cika shi dam. Na rantse da Allah, inda zaka tsaya ma babu. A ebu guda uku a je a shari'a da su a dawo, a ebu a nan a je a shari'a da su a dawo, a tusa ko muna ciki ba ci ba sha, ga uban zafi wallahi muna ciki. Sai aka ga har yamma likita ina takaici, ni ba a zo an kira ni ba, ni ba a zo an kira ni. Ashe Allah sarki, ƙanwata ta turo da kuɗi, ƙanwata ta turo da ₦20,000. Ashe ta turo da 20,000 ban sani ba. Har an ce da abokina ya warware an bayar, kawai jira ake an tura ma ganduroba kuɗin mota kawo. Ni ina ta jin haushi ban mu kotu an yi shari'a da ni ba, gashi nan na sha wahalar iska, za a koma da ni. Ni haka na ɗauka. Sai na damu, sai na ga ana ta kiran suna, ana ta an kawo motar nan ta yan bursin, ana ta sa mutane. Sai na gani an banni a ciki. Sai nake mamaki, ya ni ba abin da ba na nuna damuwa ta. Sai wani ganduroba ya ce, kai ka zo kana nuna damuwa kana fashi, kai baka sunan ka ba, kai gida zaka tafi. Sai na ji wani daɗi a raina, in ce gida za mu tafi. Bayan an tafi da su can, sai aka fito da ni, sai aka zo abokina da ƙanina suka zo suka ɗauke ni muka tafi gida. Bayan mun tafi gida, abokina ke gaya mun cewa ai ƙanwata ce ta turo kuɗi. Sai na fushi, na ce mata na fa gaya mata kar ta turo da ko sisi, saboda ta turo da kuɗi, kin ga ta nuna alƙalin akwai kuɗi kenan. Kin ga gaba kenan, dole sai na kawo ko ban samu aiki ba. Amma da ta ƙyale ni ko da sati 2 zai ƙara mun, na san babu daɗi, ni yi haƙuri. Ƙarshe dai zai ce ya sallama abin nan ɗin ko ta bani ƴaƴa kuɗin ya ja min ne ta fushi.
Wato,
Abokina dai gashi na ya rarrashe ni, ce karka damu, akwai Allah. Kai ba ka dogara ga Allah ba? Na dogara ga Allah, karka damu, akwai Allah, ka manta. Sai na manta. To bayan na dawo gida, sai na sa a raina, to faɗan fa yanzu za a fara da nesa da kaina. Duk wancan sharan fage a akai, yanzu ne za a fara rikicin. Na sa a raina, na kwanta bacci, sai na mafarki da mahaifiyata. Ina mafarki na ga tana hararata. Tun da muke mahaifiyata ba taɓa hararata ba.
Sai ga ta an
Ni ne in ne azumi zan sha ruwa, za a harari ƙanwata, za a kai wa ƙanwata duka a gabana saboda ni. Amma yau sai gashi mahaifiyata tana hararata. Sai jiki na ya sanyi, jiki na ya sanyi. Washe gari sai makabarta. Na je makabarta, nan ma na wuni. Na je in wuni in addu'a, in wuni, in rana ta in koma inuwa, koma inuwa, in wuni, sai inuwa ta rana ta ɗauke, in dawo ne addu'a. Ina ta kallo, ina tajiya addu'a ke ta ce Allah ya bani mata ta gari, amma ni kuma ban yi abin da ya kamata ba. Gashi mata ta gari ta kubuce mu. Ina ta irin wannan kalaman, ina hawaye. Na gama na dawo gida. Bayan na dawo gida, jikina ya sanyi, sai na fara jin a jikina ya kamata in haƙura, in manta da komai. Shin lokacin da nake tare da Allah, abin da Allah baya so ina ƙoƙari ina bin wannan abin sau da ƙafa. Na ce ya rayuwata take? Na rantse da Allah, ko kuɗi ka bani ko canji bana bayarwa. In akwai abokiya da ya bani ajiyar kuɗi, ya zo ya ga kuɗaɗen nan ne ko canji ba yana karɓa, ya kalle ya ce, kai, ce wani ka cika ustaz. Na ƙara hango rayuwata ta baya. Mahaifina ne fa ya bani wanki, ya ce in kai wanki, wanki da guga. Na kai wanki da guga. Bayan kwana 2 mahaifina ce ina wanki da guga? Na ce wallahi baba na manta. Ya ce gobe ka karɓo, kayana sun ƙare. Na ƙara mantawa. Da daddare muka ƙara haɗuwa da shi, na ce wallahi baba na manta. Ya ce dan Allah dan Allah gobe kar ka manta, kar ka manta, kayana sun kore, yau zan maimaita kaya. Na ce to baba. Wallahi na kuma mantawa. Sai na ce ni ba zan zo gida ba, in dai dan abinci ne na haƙura da abinci, saboda in muka haɗawa ba zan ƙarya ba. Ba zan ƙarya in ce na je bana nan. Abin da zan faɗa gaskiya, na kuma mantawa. Ko ba mu zai ga kamar raini ne, kuma ransa zai ɓaci. Dan haka ni ba inda zan je. A ƙarfe 11 ina zaune ina masifar jin yunwa. Ina jin 8 na da an yi isha mai wanki da gugan nan yake tashi, amma cikin hukuncin Allah da yake na dogara Allah, na dogara Allah, ba zan yi ƙarya ba dai ko in faɗa ba daidai ba. Kawai ƙarfe 11 dare ni gani abokina ya shawo kwana da kayan wanki a hannu. Ina zuwa nace kai wani ba ƙarfe ba yin sha yake tashi ba? Ce eh. Wai mantuwa ya zo ɗaukar mantuwa sai ya gani. Da ya gani sai ya ce ina abokinka? Dan Allah ga wankin baban su ka kawo. Allah ya kawo mafita. Sai da dinga tunano irin wannan abubuwan da suke Bujiro mun suke zuwa, za a haɗa baki da ni ban da ko sisi, in ce ni ba za a ebi kaya ba, ba ruwana. Kuma wallahi sai Allah ya kawo mafita abin da zan ci. Na fara tunanowa, na ce to ya kamata in gyara tsakanina da Allah. Duk me ya bujiro min da wannan abu saboda in burge matata, tunda na fara cin haramun nan, tunda na fara betting, shikenan rayuwata ta canja. Na ce to da ni da betting har abada. In dai ba aljanna ake nema a betting ba, na haƙura har abada. Ina denawa nan ma ina ɗan bige-bige ɗan abin da zan ci, ina ɗan bige-bige, ina ɗan abin da zan ci, ina ɗan bige-bige haka haka. Bancin kuɗin abinci ya ƙara zuwa, kawai na ce bari in je in sai da fili na. Na je na sai da fili na. Na sai da fili na, ana zuwa kotu aka ce ina kuɗin ka bayar da wancan watan? Eh. To ina kuɗin abincin yara 16,000? Kuma an ce ma ana bin ka bashi wa'ancan kuɗaɗen, saura kusan dubu nawa ana bi na wa'ancan kuɗaɗen. Ana bi na wancan bashin kuɗaɗen kuɗin 30,000 ko da bakwai ne ko da shida ne ana bi na. Ina rago kuɗin, mai ka samu? Na ce ranka dai na zo da duka kuɗin. Ya ce eh. Shi kansa alƙalin sai da ya ɗan ji wani, ya ce eh. Na ce na zo da duka kuɗin. Duka ka zo da su, ka samu aiki? Na ce a ban samu aiki ba. Na ce fili na na siya wanda na ajiye yaran nan, ko da ni ban gina musu ba, su in sun girma sun gina. Amma sakamakon an kawo ni kotu saboda kuɗin abincinsu sai na sai da shi.
Sai ce sai abincin su ƙara.
Eh, na ebi kuɗi cas na cake musu, dindi na cike musu. Dan transfer ne na fito da waya ta ma da na siya wayar na kusan 100,000, na je na siya wayar nan. Na sai na yi mata transfer, tana ganin sabo waya ɗaɗɗal a hannuna, na masa transfer.
Kuma filin ƴaƴan ne wanda
Ragowar eh, filin ƴaƴan na basu saboda ni na sha wahalar gidan haya, kuma ba na so a ce sun taso da a ce gidansu su ma ko za su ba inda za su zauna, ko kuma in za su yi aure a ce gidan haya, ba na so. Shi yasa na jure duk wata wahala dan su samu su mallaki filin nan ko ban gina ba.
Ka biya jinginan nan ta farko?
Yau ai jinginan nan ita ce yadda jinginan nan ta kai mu ga husuma ni da shi, wai cewa ya ƙarshe wai ai na zo na karɓi wasu kuɗaɗe. Na karɓi wasu kuɗaɗe na siyan masa. Ni kuma na tambayi abokina, shi ya rubuta yarjejeniyar. Na ce me ka rubuta a wajen nan tsakanin da Allah? Ce wallahi tallahi abin da ya rubuta yarjejeniya, wane ya karɓi kuɗi kaza akan jinginan kaza, abin da ya rubuta kenan. Muka je dai har muka yi nasara, aka ce a sai da fili a raba biyu, shi ya karɓi rabi, ni in karɓi rabi. To wannan rabin shine na je na sai wani filin saboda yarana. To shine da aka yi kotu na siyar da wannan rabin, na zo na biya su, na je na sai fallele wai.
Na nawa Na wata nawa ka biya?
A no, duk gabaki ɗaya kuɗin su bashin na biya su gabaki ɗaya. 37,000 ne ko da shida na biya su gabaki ɗaya kuɗin su, babu wani bashi, sai dai kawai ƙarshen wata zan ƙara ba su 16,000. Na je na so keken ɗinki na, na zo aka buga min tebur ɗin wanki da guga na, na ɗan so abubuwa, na gyara shago na, saboda sabon shago ne, in babu ɗinki akwai wanki da guga.
Shikenan.
Ina ɗanyi, ina ɗanyi, ina ɗanyi, ina ɗanyi, kuma sai na kuma na riga na bar wancan abu. To wani abu da Allah baya so na riga na bar shi.
Ka dawo.
Saboda babu riba a sabon Allah.
Gaskiya.
Na rantse da Allah babu riba a sabon Allah ko kaɗan, kuma ba a wa Allah wayo.
Ina.
Saboda na gwada ban ji da daɗi ba.
A gwada wayan kake?
Ba eh?
Wayan kake?
Eh, a to Allah bai bani abu ba saboda in kyautata matata, na ce zan bi wata hanya. Kin ga ai kamar zan yi Allah wayo ne. Da Allah ya min magana da yaren da nake ji, sai gashi na rantse da abu, akwai abu da ma na manta ban faɗa ba. Bayan Allah sai da ya ƙwace komai. Sai da Allah ya ƙwace komai, tun da na fara neman riba na halak ba, na fara cin kuɗi ba na halak ba, sai da Allah ya komai da ni ya ƙwace komai. Na rantse da Allah sai na ga almajiri a hanya lokacin da ban da aiki, mantawa ne wanda ban faɗa ba, sai na ga almajiri a hanya an ba shi wasu manya-manyan biredin, biredin nan duk yayi fumfuna.
An yi gansa.
Na rantse Allah ya ce amma da dan girman Allah taimaka min da ƙwaya ɗaya.
Idanuwa suna kalla, zuciya tana ta hawaye, bakin ne yake magana, labarin na tafa mai saurare.
Zai bani in zo in ciccire wajen nan in ci abincin nan. Saboda me? Saboda na bar Allah, shi yasa Allah ya bani.
To Allah ka sa mu dace, mu kuma lokaci ya ban mu, sai dai mu tara a shiri na gaba. Sauraro, a tara a shiri na gaba.